Komin nisan jifa, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ubangiji babu yadda bai jarabtar bawa. Ku ɗauka wannan ita ma tana cikin jarabawarku. Faruwar waɗannan abubuwa na san tabbas wanda ya haddasa su yana cikinku. Kallo komawa ya yi kan Subi da ke faman darjar kuka. Allah ya gafarta malam, in ba damuwa. Kai ma na ga kana cikin wani yanayi. In ba damuwa, ka fara kauda taka buƙatar, daga baya a yi maganar mu. Kallon su Michael ya yi tare da furta. Ni damuwa ta mai sauƙi ce, tunda na ga waɗanda suka ɓatar min da yaro. Yanzu mu fara maganar taku damuwar tukunna. Muryar Salma suka jiyo. Dama a baya na faɗa miki, ranar tonon asirinki ta matso. To ga shi nan yau duk abin da kuka shuka za ki girbe shi. Ta ƙarashe maganar tana kallon Subi. Ku gafarce ni, ni ce sanadin faruwar komi. Amma ba za na ce komai ba, sai an kira Inna Habi da su ɗan Alhaji. Ba a yi mata musu ba. Haka Sahabi ya fice ya kwaso waɗanda ta faɗa. Ganin gida cike ga kuma Salma da ke gefe, ya sa Inna Habi rantsuwa a kan sam ba za ta zauna ba. Da ƙyar aka shawo kanta ta amince ta zauna. Kafin in fara ba da labarin nan, ina roƙonku duk abin da za ku ji, ku yi mini adalci. Asalin labarin. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai matuƙar albarka. Godiya ga Ubangiji da ya mallaka mini ke a matsayin matata. Share hawayen fuskarta ta yi, tare da ɗagowa ta kalle shi. Yanzu ba lokacin kuka ba ne Sofiya, yau ranar farin ciki ce. Ina so in roƙe ka wani abu, don Allah Sahabi. Sofiya ta faɗa kanta a ƙasa. Amarya ba kya laifi, ki faɗi ko ma miye kanki tsaye. Sahabi, na san kana da damar ƙara aure ko nan gaba, saboda Musulunci ya baka damar auren huɗu. Sahabi, wallahi bani son kishiya. Na san duk wadda ka yi ƙoƙarin aurowa, dole ne ta yi ƙoƙarin fidda ni a cikin gidan nan. Ka yi mini alƙawari, ba za ka ƙaro aure ba ko a nan gaba. Haba Sofiya, daga ke na rufe ƙofa. Ba zan taɓa auro miki wata ba a cikin gidan nan insha Allah. Zaman lafiya suke gudanarwa cike da jin daɗi, ba su da wata damuwa. Baba, na roƙe ka, don girman Allah kada ka kori Fahad, wallahi ƙwaƙwalwata ba ta ɗaukar karatu, ko ka tura ni ba zan gane ba. Ta ƙarasa maganar tare da kama ƙafafun mahaifinta tana kuka. Ƙarya kike Suwaiba, ni za ki zubar ma mutunci? Karatu dole sai kin yi shi, aure kuma ba zan yi miki shi ba. Zan je har gidan su Fahad ɗin yau zai gamu da ni. Ya fice fu tamkar zai tashi sama. Mama don Allah ki sa baki, wallahi ba ni son karatun nan. Asarar kuɗin shi zai yi. Tas ta ɗauke ta da bahawan mari. Asarar kuɗin shi fa kika ce, to kin yi ƙarya. Karatu dole ki yi shi ko ba ki ganewa. Sakarya wadda bata san inda ke mata ciwo ba. Ɗaki ta shige tana kuka tamkar ranta zai fita. Ƙarar shigowar saƙo ta ji. Abin da ta gani ne ya sa ta sakin wayar a hannu. Subi, na yi nadamar sanin ki a rayuwata. Ashe ba ku da mutunci, yau mahaifinki ya ci zarafin iyayena. Akan in rabu da ke, ni ke hure miki kunne. Ina son na hana ki karatu. Ki manta da ni a rayuwarki domin na tsane ki Subi. Kada ki yi gangancin kirana. Saƙo daga Fahad. Tana kai ƙarshen rubutunta ta saki wani marayan kuka. Shi kenan shi ma sun raba ni da shi. Wai karatu fin aure ya yi? Shi kenan baba, zan yi karatu yadda kuke so. Zan bi kowace hanya ce ganin na fara gane karatun. ‘Yar Taras ita ta riƙa ba wa Subi haƙuri a kan ta amince ta yi karatun. A cikin satin Alhaji Saminu ya samo ma Subi admission ta fara zuwa makaranta. Abin da ke ƙara ɗaga hankalin Subi shine, haka malami zai shigo ya gabatar da lecture, ya yi ya gama amma ba za ta fahimci komi ba. Zaune take ita da ƙawarta, wadda tun shigowarta makarantar ta nace mata. Ƙawata, wai me ke damun ki kwanan nan? Na ganki cikin matsananciyar damuwa. Idon gari ta faɗa. Ba tare da la'akari da basu wani daɗe sosai da idon gari ba. Haka Subi ta kwashe matsalar ta kaf ta zayyane mata. Tuntsirewa ta yi da dariya ta ɗora da faɗar. Wannan 'yar matsalar ce za ta sanya ki cikin damuwa har haka?
To kwantar da hankalinki, zan kai ki inda komi kike buƙata a rayuwa za ki samu. Ma damar za ki ba su duk wani abu da suke buƙata. Zan yi koma miye in dai za na riƙa gane karatu. Bayan tashinsu, kai tsaye ƙungiyar su Idon Gari ta kai ta. Ba tare da tsoro ko fargaba ba, haka Subi ta amince da tsatsauran ra'ayin ƙungiya, tare da sharaɗin bayan kwanaki za su neme ta. Ta ɓangaren karatu kuwa, cikin 'yan kwanaki sunan Subi ya yi fice. Ta yi zaura cikin ɗalibai, babu lakcaran da bai san ta ba ta fannin ƙoƙari. Duƙe suke a gaban shugabarsu tana kora masu bayani. Aikinki ya yi, yanzu saura ki ba mu abin da muke buƙata. Ranki ya daɗe, ko me kuke buƙata za na ba ku. Ta faɗa kanta a ƙasa. Cikin mahaifanki za ki ba da jinin ɗaya. Babu tsoro ko fargaba, haka Subi ta bayar da jinin mahaifinta, domin a yanzu ta tsane shi. Shi ne silar shigarta cikin wannan halin. Lokacin da ta dawo gida, cincirindon mutane da ta gani ƙofar gidansu ne ya tabbatar mata da sun har sun aiwatar da aikinsu. Cike gidan yake maƙil da jama'a. Ganin shigowarta wasu sai da suka zub da hawayen tausayinta. Ba su san ita ce sanadin faruwar komai ba. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana har zuwa lokacin da ta haɗu da Sahabi da aka ba shi kwangilar gina wasu ɗakuna na ɗalibai. Tunda ta yi tozali da Sahabi, ta ji duk duniya babu wanda take muradin rayuwa da shi sama da Sahabi. Kai tsaye ta tunkare shi da maganar. Wulaƙanci ya yi mata na ƙin ƙari bayan ya sanar mata da auren shi. Cike da takaici ta koma gida ranar. Zaune suke yana yanka ma Sofiya lemu tana sha. Kin san me ya faru kuwa yau? A'a, sai ka faɗa. Ina so ki kwantar da hankalinki. Kin ga dai halin da kike ciki, kada ki ja ma bebinmu matsala ko kuma ke ki same ta. Na ƙagu in ji abin da za ka faɗa, ina sauraron ka. Nan ya kwashe kaf abin da ya faru ɗazu ya sanar da ita. Jin wannan magana sai da ta ji mararta ta motsa, ba shiri ta saki lemon da ke hannunta. Subhanallah, sai da na ce miki, kada fa ki damu. Ni ba ni da ra'ayin ƙara aure ko nan gaba. Ranar, sukuku Sofiya ta yini. Ganin bata da kuzari da zai fita aiki ɗaukar ta yayi ya kai ta gida. Shugaba, so nake a kashe matar shi, shi kuma a sanya mishi ya ji duniya in babu ni ba zai iya rayuwa ba. Kin samu, amma matar shi hatsabibiya ce. Ta riƙe addu'a, ba za mu iya fitar da ita ba. Sai dai in kin shiga gidan mu ga yadda za a yi. Muna buƙatar jini domin aikinki babba ne. Na baki jinin mahaifiyata. Ta faɗa kai tsaye. Babban jini kika bayar. Tabbas aikinki zai yi kamar yankan wuƙa. Sofiya bata ɓoye wa mahaifiyarta komi ba, don haka ta sanar da ita zancen Subi. Ki riƙi addu'a, duk da kasancewarki ke ɗaya muka haifa. Hakan ba zai hana in gaya miki gaskiya ba. Ki sa a ranki, tun yanzu Sahabi zai iya ƙara aure. Don haka ki shirya tare da zage damtse wurin kula da shi. Tare da neman tsari. Ki buɗe firizar can, ruwan addu'a na nan ki sha. Bayan dawowar Alhaji Bukar ya tarar da tilan 'yar tashi. Nan suka hau labarin duniya. Cike da so da kuma ƙauna. Har kullum, Alhaji Bukar addu'ar shi ɗaya ce, Ubangiji ya ƙara azurta shi da samun wata haihuwar a yi ma Sofiya ƙane ko ƙanwa. Abin da bai sani ba, tuni Ubangiji ya amshi addu'ar shi, sai dai a jira lokacin isowarta duniya. Maraice na yi, Sahabi ya biya ya ɗauki Sofiya suka wuce gida. Lokaci ɗaya Sahabi ya ji in bai koma makarantar nan ba ya nemo Subi, akwai matsala. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Sahabi da kuma Subi, inda yake ji zai iya rabuwa da kowa in dai zai mallaki Subi. Lokacin da ya samu iyayen shi da maganar ƙaro aure, da farko ba su amince ba, amma aikin sihiri yana ƙara dawo musu da maganar suka amince. Duk wainar nan da ake toyawa, Sofiya bata sani ba. Lokaci ɗaya Sahabi ya canza masu gida mai ga yalwar ɗakuna. Duk tambayar da ta yi mishi, ce mata yake babu komai, wasu kuɗi ne suka samu. Zancen aure ya kankama, inda Subi ta kafa mishi sharaɗin da ƙannenta zai haɗa su zauna, domin mahaifanta duk sun rasu. Amincewa ya yi, domin ko me take so, ji yake zai iya yi mata. Zaune take cikin ɗakinta da tsohon cikinta.
Da yake watanni 8 a yanzu. Duk yadda ta so ta cire damuwa a ranta ta kasa. Sahabi ya canza mata kwanan nan, in ta tambaye shi sai ya ce mata lafiya lau. Hayaniya game da guɗar da ake rangwaɗawa ce ta dawo da ita cikin natsuwarta. Da ƙyar ta samu ta sauko daga saman gadon tare da cije leɓe. Tabbas cikin gidansu ne. Bata tsinke ba sai da ta ga mutane birjik cikin falo. Ga kuma amarya an shigo da ita ana ƙoƙarin sanya ta cikin ɗakunan da ke saman benen. Wani abu ta ji ya daki mararta. Sai da abin da ke cikinta ya motsa. Ji ta yi wani jiri yana ɗibar ta biyu-biyu, ta riƙa ganin mutanen ɗakin suna koma mata. Ba shiri ta yi saurin darjewa ƙasa, jikinta na wata irin karkarwa. A'a, mafarki nake. Ya ma Habibi zai yi aure ba tare da na sani ba, bayan ya yi min alƙawarin? Ka tashe ni daga wannan mugun mafarki da nake yi. Uwar gida, ki je ki kimtsa, za mu danƙa miki amanar amarya. Ta jiyo muryar wata mata na faɗa. Tabbas idonta biyu ba bacci take ba. Da gaske aure ya yi ba tare da ta sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga mai. Da ƙyar ta kai kanta ɗaki, tare da zubewa saman gado ta dafa kanta da ke barazanar tarwatsewa. Ta kai daƙiƙa 2 a haka. Miƙewa ta yi tare da jawo akwati ta zuba kayanta. Ba tare da 'yan kawo amarya sun sani ba, ta bi ta ƙofar baya ta tari taxi ta nufi gidansu. Kuka take tamkar ranta zai fita. Ga cikinta da take ji tamkar ana harbinta ta ko'ina. Har yanzu bai daina motsi ba. Faɗa Hajiya Na'ima ta rufe ta da shi. Yanzu tsabar ba ki da wayo don ya yi aure bai sanar da ke ba, har ya kai ki kwaso ƙafa ki taho gida, wato kin ba amarya damar ta mallake mijin kenan? Faɗan da ta ji Hajja na yi ne ya ƙara firgita zuciyarta. Ta ci gaba da kuka tamkar ranta zai fita. Ganin halin da Sofiya take ya sa Hajja kwantar da murya cikin sigar rarrashi ta fara magana. Sofiya, ina miki faɗa ne ba don ba na son ki ba. Ni mahaifiyarki ce, dole in na ga kin yi ba daidai ba in nusar da ke. Auren da Sahabi ya yi ba laifi ba ne. Rashin sanar da ke shi ne laifi. Amma bai kai a ce kin baro gidan mijinki ba kin yo yaji. Kowacce mace kika gani haƙuri take gidan mijinta. Shigowar Alhaji jin abin da ya faru nan fa ya tuɓure ya hau faɗa. Da ƙyar Hajji ta shawo kan shi. Amma da sharaɗin Sofiya ba za ta koma gidan Sahabi ba har sai ya zo. Ɓangaren amarya Subi kuwa, bayan mutane sun watse, Sahabi ya shigo kayan ciye-ciye da ya sau. Ya shiga domin ya miƙa ma Sofi nata. Wayan ɗakin babu kowa, ya duba ko'ina amma bai ganta ba. Dawowa ya yi, tare da tambayar Subi. Hawayen makirci ta fara gogewa. Ta tafi gidansu bayan ta gama ci ma 'yan uwana mutunci. Cewa ta yi, ita ba za ta zauna da ni da agololin 'yan uwana ba. An kwaso masu dangin matsiyata, don haka ita ta tafi gidansu. Ran Sahabi ya yi matuƙar ɓaci, don haka ya ƙyale ta ya ƙi zuwa gidansu. Wasa-wasa yau mako ɗaya da auren Sahabi, amma ya ƙi waiwayar inda Sofiyar shi take. Ɓangaren Subi kuwa ta zage don ganin bayan Sofiya da abin da ke cikinta. Sharaɗi aka kafa mata na lallai sai ta sa an maido Sofiya cikin gidan sannan aikinta zai yiwu. Sai da ta bari Sahabi ya dawo gida, ta zauna kusa da shi tare da goge hawaye. Sahabi, don Allah ka maido matarka. Mutane na ta zagi na cewar daga shigowata gidan nan na fitar maka da mata. Ga shi kai kuma ka ƙi zuwa ka yo bikonta. Tunda kin ce in yi bikonta, zan yo. Kada ki damu, yau za ta dawo. A ranar Sahabi ya je gidansu domin tahowa da ita. Ko alama Hajja Na'ima ba ta canza ma Sahabi ba, bare kuma ta tambaye shi me ya hana shi zuwa. Kayan Sofiya ta haɗa mata tare da yi masa fatan alkhairi. Tun bayan tafiyarsu, gaban Hajja Na'ima ke faɗuwa. Ga wasu hawaye da ke kwaranya saman kumatunta. Jikinta na gaya mata ta kusa rasa wani ɓangare na rayuwarta. Ta ga canji wurin Sahabi sosai, domin tun da suka shigo motar bai ɗaga kai ya kalle ta ba, bare kuma ya tambayi ya lafiyar bebinsu. Motar suna yin fakin sai ga Subi ta fito tare da washe baki. Barka da dawowa anti, sannu da zuwa. Ta ƙarasa maganar tare da kamo hannun Sofiya ta shigo ciki da ita.
To masu sauraro,